Sannan zai yi magana kullun har zuwa tashi alƙiyama. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kullun Allah yana cikin yin haka. Ina fata an gane. Kenan da dadde ne zancen Allah ta ɓangaren nau'i, Allah bai taɓa gushewa ba yana yin magana subhanahu wataala. Sannan ta ɓangaren ɗaiɗaikun magana kuma sabon zance ne, Allah yakan yi magana a lokacin da yake so, da wanda yake so, da yadda yake so yi ta subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. Malace yusmi'uhu man sha'a min khalqihi, yakan ji yadda maganarsa man sha'a min khalqihi, ga wanda ya so daga cikin halittunsa. Sami'ahu Musa alaihi salamu min Nabi Musa ya ji maganar Allah maɗaukakin sarki daga Allah min ghairi wasita, ba tare da wani shamaki ba. Ina fata mun gane. Ina Nabi Musa ya ji maganar Allah ba tare da shamaki ba. Allah ya masa magana kuma ya ji maganar Allah. Wa sami'ahu Jibril, haka Jibril ya ji maganar Allah alaihi salam, wa man adhina lahu min mala'ikatihi wa rusulihi, haka duk wanda Allah madaukakin sarki izini sun ji maganarsa daga cikin mala'ikunsa wa rusulihi da kuma manzanninsa. Wa annahu subhanahu yukallimu almu'minina fil akhirah, walalle Allah madaukakin sarki zai yi mu'minai magana gobe alqiyama, wa yukallimunahu, su ma za su ma Allah madaukakin sarki magana, wa ya'dhanu lahum fayazurunahu, sannan Allah zai ba su izini su ziyarce sa. Duk da wanga hadisi ne da'ifi kamar yadda malamai suka faɗa na ziyara. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yace wa kallama Allah Musa taklima. Allah madaukakin sarki yayi magana da Annabi Musa takliman, magana kai tsaye. A wannan aya ce da take bayyana ƙarar cewa Allah yana mi yana.